الله الرحمن الرحيم. والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة ويطيعون الله ورسوله أولئك سيرحمهم الله إن الله عزيز حكيم.
وعد الله.
وعد الله المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ومساكن طيبة في جنات عدن ورضوان من الله أكبر ذلك هو الفوز العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، هل ينزمنا كراتو أتكين سورة التوبة يومنا بيو قوة رمضان شكرا تدبو لا دريه أربعين دا بير muna gabatar da karatu wannan masallaci na Usman Ibn Affan a nan birnin Kano. Jiya mun tsaya ne aya ta 70, yau kuma gashi Allah Tabaraka wa ta'ala cikin wannan sura, suratul Tauba, aya ta 71, bayan yayi bayanin munafikai da yadda suke kamanceceniya da juna da kuma sakamako na abin da suke aikatawa na munafurci, wanda Allah ya yi bayanin abin da ya aje musu na azaba wutar jahannama, sai ya yi bayani game da mu'minai. Aya ta 71, Allah ta'ala ce wal mu'minuna wal mu'minatu ba'dhum awliya'u ba'd. Mummunai maza da mummunai mata shashin su majibinta shashe ne, ya'muruna bil ma'ruf, suna umarni da kyakkyawa, wa yanhauna 'anil munkari, suna hana mummuna, wa yuqimuna salata, suna tsaye da sallah, wa yu'tuna zakata, suna bayar da zakka, wa yuti'una Allah wa rasulahu, suna da'a da biyayya ga Allah da ma'aikinsa. To yayi bayani na sifar mummunai. Sannan kamar yadda aka ce a baya, almunafiquna wal munafiqatu ba'dhum min ba'd, aka ambaci munafikai maza da munafikai mata, cewa a cikin jinsin maza akwai munafikai kamar yadda akwai cikin jinsin mata ma akwai munafikai, kuma suna kamanceceniya da juna wajen halaye da ɗabi'unsu. To wannan ayar sai Allah ya yi bayanin mummunai, ya ce wal mu'minuna wal mu'minatu ba'dhum awliya'u ba'd. Su ma mummunai a cikin su mazaje akwai mummunai, haka a cikin mata akwai mummunai. Kuma Allah ya ce shashin su awliya'u ba'd, wato majibinta sashe ne. Aka ce alwilaya a nan abin da ake nufi shine wato wilayatul nusra wa wilayatul ukhuwa wal mawadda, kasancewar mummunai suna taimakon junansu, suna ƙaunar junansu. Ma'ana an ce alwilaya a nan suna ya ƙunshi jibinta da kuma ƙauna, duk suna cikin wannan wilaya ne. Sabanin su munafukai cewa aka yi ba'dhum min ba'd, babu ƙauna tsakaninsu a hakikanin gaskiya su munafukai, ko da sun faɗa da bakin cewa suna tare da juna, amma ba haka ba ne. Sabanin mummunai su masoya juna ne, majibinta juna, masu taimakon juna. Shi yasa a waccan aya ta suratul hashr da Allah ya bayanin munafikai cewa suna da'awar za su taimaki ƴan uwansu, Allah ya ce ba gaske suke faɗa ba. Alam tara ila alladhina nafaqu yaquluna li ikhwanihim alladhina kafaru min ahli alkitabi la in ukhrijtum lanakhrujanna ma'akum wa la nuti'u fikum ahadan abadan wa la in qutiltum lanansurannakum. Sai Allah ya ce me?
الله لكاذبون.
Wallahu yashhadu innahum Lakadibuna. Ba gaske ba ne su, ko da sun ce suna ƙaunar juna munafikai, ko da sun ce suna taimakon juna, Allah ya ce ƙarya suke, ba za su taimaki junansu, daga nesa nesa ne.
Duk abin da ya same su sai su tarwatse, ma'ana babu taimakekeniya tsakaninsu. Amma mummunai ba haka suke ba, sashen su suna ƙaunar sashe kuma suna jibintar sashe wajen ƙauna da taimako. Saboda haka Allah ta'ala ya siffanta mummunai da cewa ba'dhum awliya'u ba'd, shashen su masoya shashe ne, majibinta shashe ne. Ya'muruna bil ma'ruf, daga cikin sababin masu imani na gaskiya shine suna umarni da kyakkyawa, wanda haka Allah ya yi umarni, ayi umarni da kyakkyawa. Wa yanhauna 'anil munkari, suna hani ga barin mummuna. Wa yuqimuna as-salata, suna tsaye da sallah. Wa yutuna zakata, suna bayar da zakka. Wa yuti'una Allah wa rasulahu, suna da'a ga Allah da manzansa. Duk waɗannan sifofi da aka ambata aka ne a wajen munafikai, su ba haka suke ba. Su suna umarni, ya'muruna bil munkari wa yanhauna 'anil ma'ruf, su munafikai. Amma mummune kuma ya'muruna bil ma'ruf, domin Allah ya ce ai umarni da kyakkyawa, masu imani na gaskiya suna umarni da kyakkyawa. Allah ya ce a hana abin da yake munkari, mummunan aiki, masu imani na gaskiya suna umarni da kyakkyawa, suna hana mummuna. Sannan wa yuqimuna salata, suna tsaye da sallah. Sabanin munafikai ba sa tsaye da sallah su, in ma sun yi sallah suna yi ne mai idza qamu ila salati qamu kusala yuraquna an-nasa wala yadhkuruna Allah illa qalila. Su koda sun yi sallah ba ta gaske bace, ba sa tsaye da ita, za su yi ta ne iya wajen gani kawai, yura'una an-nasa, inda za a gani kawai za su yi, amma in sun ja gefe ba za su yi ba. Su munafukai ba ruwansu da sallah. Akasin masu imani yuqimuna as-salat. Sannan mummunai suna mai yutuna zakata, suna bayar da zakka. Amma munafukai fa wa yakbiduna aydiyahum, su ko suna muke hannayensu, ba sa yin infaki. To kaga bambancin, wato in kana so ka gane mutane ba sai ka sha wahala ba, kawai dora su akan ma'auni na me, na alqur'ani. Za ka gane masu imanin gaskiya, za ka gane mutanen da yake munafukai ne, imaninsu a baki ne kawai, amma ba su yi imani ba a cikin zuciyarsu. A can Allah ya ce nasullaha fa nasiyahu, sun ƙyale hanyar Allah, sun yi watsi da ita, sai Allah ma ya ƙyale su, yi watsi da su, ba su ba rahamar Allah. Amma mummunai fa su suna yin da'a ga Allah da manzansa, yuti'una Allah wa rasula. Sakamakon sai Allah ya ce sayar ulaika sayarhamuhumullah. Su wannan masu imani, masu wannan sufofi, tabbas Allah zai sanya su cikin rahamarsa. Allah zai sanya su cikin rahamarsa. Sabanin waɗancan munafukai, Allah ya ce ya ƙyale su, ba su ba rahamar Allah. Nasullaha fa nasiyahu, munafukai kenan. Amma masu imani kuma Allah ya ce zai ji kansu, ulaika sayarhamuhumullah inna Allah azizun Hakim. Lalle Allah ta'ala azizun, mabuwaye ne cikin abin da yake hukuntawa, hakimun mai hikima cikin abin da yake shar'antawa. Waɗannan ayoyi da aka karanta ko wannan aya tana bayanin sifofi na masu imani na gaskiya. Daga ciki akwai jibintar junansu, ƙaunar juna da kuma taimakon juna, sannan da umarni da kyakkyawa da hana mummuna, da tsaye da sallah, da bayar da zakka, da yin da'a ga Allah da manzansa, da yin da'a ga Allah da manzansa. Sabanin munafukai, su kullun saba wa Allah suke, saba wa manzan Allah suke, ma'ana ba sa bin umarnin Allah, ba sa bin umarnin manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam. Kuma sai Allah ya faɗi sakamakon su, kamar yadda a can ya faɗi sakamakon munafukai. Su waɗancan munafukai an faɗi makomarsu ko? Makomarsu ita ce wuta. Yace khalidina fiha hiya hasbuhum wa la'anahumullah wa lahum adhabun muqim. Duk wannan an faɗi sakamakon munafukai a can. Za su shiga wutar jahannama sannan su dawwama a ciki, kuma Allah ya ɗebe su daga, ma'ana ya kore su daga rahamarsa, shine la'anta, ba su ba rahamar Allah, kuma za su dawwama a wutar jahannama. Amma mummune kuwa Allah ta'ala da ya faɗi sakamakon sai ya ce ulaika sayarhamuhumullah, Allah zai musu rahama, zai ci kansu. Kuma Allah ta'ala shi azizun ne, wato mabuwayi ne, mai iko ne da ƙarfi cikin abin da yake hukuntawa. Abin da ya faɗa tabbas ne. Wannan izza ce ta Allah, buwayarsa ne cewa zai sanya munafukai cikin wuta ya musu azaba. Kuma yana da hikima wajen yin rahama ga mummunai kuma ya sanya su a gidan aljanna.
Shi yasa ya ce inna Allah azizun Hakim, lalle Allah mabuwayi ne cikin abin da yake hukuntawa, mai hikima ne cikin abin da yake wato shar'antawa. Wa'ada Allahu almu'minina wal mu'minati jannat. Kaga a can an ce ulaika sayarhamuhumullah. In ka tambaya ya rahmat take, to sai Allah ya ce abin da Allah zai sanya su a cikin rahmat tasu shine alƙawarin da yayi, wa'ada Allahu almu'minina wal mu'minati. Allah yayi alƙawari ga mu'minai maza da mata, ya musu alƙawarin jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Allah zai sanya su gidan aljanna wace koramu ke gudana ƙarƙashinta, khalidina fiha, kuma za su dawwama a gidan aljanna. Da aka ce a jannatin tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha, sai aka ce wa masakin tayyiba. Ita kuma aljannan nan wato masauki ne, gidaje ne mafiya daɗi, tayyiba wato masauki wanda yake mafi kyau, manazil hasana, gidaje kyawawa wanda aka yi musu gini na alfarma, sannan kuma suke ɗauke da abin da dukkan rai zai ji daɗi in ya shiga wannan gida. Ya tibu fiha al'aish, rayuwa za ta yi daɗi a cikin wannan gida na aljanna. Shi yasa ya ce wa masakina tayyiba, da gidaddaji masaukai wanda suke mafiya daɗi. Allah ya sanya su wato mafiya kyawu da kuma wato daɗaɗawa da farantawa ga wanda ya samu kansa a ciki. Allah ya sanya mu a ciki. Wa masakin tayyibatan fi jannati adnin, da masaukai gidaje na alfarma mafiya wato daɗi wanda mutum zai samu kansa a ciki, fi jannati adnin, a cikin gidan aljanna na dawwama. Jannatu adn shine jannatu alkhuld da Allah ya faɗa, ta dawwama. Sabanin wato waɗancan da aka bayyana masaukinsu na gidan wuta, su ma za su dawwama a can. To waɗannan ma mummunai Allah ta'ala ya ce zai sanya su gidan aljanna, su ma su dawwama a ciki. Wa ridwanu min Allah akbar. Sannan kuma sai Allah ya ce kuma yardar Allah ita ce mafi girma a gidan aljanna. Babu abin da yake mafi daɗi irin mutum ya samu yardar Allah a gidan aljanna, kamar yadda ya zo a cikin hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi wato abin da yake mafi daɗi a gidan aljanna shine yardar Allah, shine yardar Allah. Bayan an ba wa 'yan aljanna duk abin da aka ba su, sai a ce atardauna ya alal janna, kun yarda da abin da aka ba ku? Ma'ana kun gamsu? Sai ya Ubangiji mun gamsu. Sai ce to akwai abin da zan ƙara muku, ita ce yarda ta, fala asqatu alaikum abadan, yadda ba zan kuma yin fushi da ku ba. Kuma wannan shine mafi jin daɗi, ma'ana an yanke duk wata fargaba, Allah ya dawwamar musu da yardarsa. Wa ridwanu min Allah akbar, da kuma yardar Allah wadda ita ce mafi girma a gidan aljanna. In Allah ya yarda da bawansa shikenan, dama abin da bawa yake nema kenan. Kuma wannan shine abin da yake mafi girma, shine abin da yake mafi girma, wato mafi kuma ni'ima, shine wanda malai yake cewa wa ridwanu min Allah ay yahulluhu ala ahli janna, wanda zai sanya ga 'yan aljanna yardarsa akbaru, shi yafi girma mimma hum fihi minan na'im, fiye da duk wata ni'imar da za su samu a gidan aljanna. Yace fa inna na'imahu lam yutib illa bi ru'yati rabbih, domin wannan ni'imar gidan aljanna ba za ta taba da ma'ana kaiwa matuƙa ba sai lokacin da Allah ta'ala ya yi hijabi, 'yan aljanna su ga zatin Allah, wa ridwanu alaihim, sannan Allah ya ce ya yarda da su, ba zai taba fushi da su ba. To wannan shine gaya ta dukkan wanda ya shiga aljanna, mafi kololuwar abin da zai samu kuma ya ji daɗi. Wato in ya samu yardar Allah shikenan ni'ima ta cika kenan, ni'ima ta cika kenan. Saboda ita aljannan an shiga, duk wanda ya ga aljanna tunaninsa kadai shine cewa yanzu akwai ranar da za a bar wannan gida kenan, wannan ni'ima. To in Allah ya ce ya yarda da su kuma ya tabbatar musu da yardarsa, sun san cewa shikenan magana ta wuce, kuma ba su babu fargaba, sun samu yardar Allah a gidan aljanna wanda shine mafi girma. Yace zalika huwa al-fawzul azim, wannan kuma shine rabo wanda yake mafi girma wanda mummunai za su samu maza da matansu. Sannan sai Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa ya ayyuhan nabi.
يا أيها النبي جاهد الكفار والمنافقين واغلظ عليهم ومأواهم جهنم وبئس المصير.
يحلفون بالله ما قالوا ولقد قالوا كلمة الكفر وكفروا بعد إسلامهم وهموا بما لم ينالوا وما نقموا إلا أن أغناهم الله ورسوله من فضله فإن يتوبوا يك خيرا لهم وإن يتولوا يعذبهم الله عذابا أليما في الدنيا والآخرة وما لهم في الأرض من ولي ولا نصير.
Allah Tabaraka wa ta'ala bayan yayi bayanin irin abin da ya tanada na gidan aljanna da rahmarsa ga mummune da yaddarsa da daga darajarsa a gidan aljanna, sai Allah ta'ala yake umartar manzansa sallallahu alaihi wa sallama da yadda zai mu'amalanci munafukai. Domin Allah ya nuna wa manzan Allah su waɗannan munafukan, Allah ya nuna masa su, saboda haka kuma yi masa bayanin ga yadda zai mu'amalance su. Shine Allah ta'ala ya ce ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan annabi mai girma, jahidil kuffara wal munafiqina, ka yaƙi kafirai da munafukai. Za a yaƙi kafirai ne da kaifin takobi, saboda dama su kafirai sun zare takobinsu akan masu imani, saboda haka dole a zare takobi don a kare kai, dole a yaƙe su, tun da dama adawa su bata ɓuya ba ga masu imani. Su ko munafukai za a yaƙe su ne ta hanyar wannan mu'amalar da Allah ya bayyana, shine ta wajen ghilza gare su, su gane cewa an san irin ɗabi'unsu da halayensu. Bai kamata munafukai su riƙa yin abin da suke na munafurci ba kuma a ƙyale su a sa musu ido. Alal aqalli su gane cikin mu'amalar da za a yi da su cewa abin da suke ba daidai ba ne dan su gyara. Shine malam yake cewa ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan annabi mai girma, jahidil kuffara, ai jahidi almujahirin bil kufri, ka yaki masu bayyana kafirci, bisayfi was sinan, da takobi da kuma tsinin mashi. Wajahidil munafiqina, su ko munafikai ka yaƙe su, wayanda suke as-satirina kufrahum bi izharil islam, da waɗanda suke koye kafircin su suke bayyana musulunci, bil hujjati wal lisan, da hujja da kuma harshe. Waghluz alaihi, sannan wajen mu'amala da su kuma ka yi musu wato mu'amala wacce take za su gane cewa abin da suke aikatawa ba daidai ba ne, shine wajen ghilza, wajen zafafawa gare su wajen mu'amala, ma'ana rashin ɗaga kafa gare su domin su gane cewa abin da suke aikatawa ba daidai ba ne. Yace wal amru lin nabi alayhi salatu wassalam bi hadha al jihad amrun li ummatihi. Wannan umarnin da Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu jahidil kuffara wal munafiqina waghluz alaihim, ana gaya wa manzon Allah ne kuma da al'ummarsa baki ɗaya. Duk yayin da aka gane cewa mutane wato alamomi na munafurci ya bayyana gare su, bai kamata a ɗaga musu kafa ba, ya kamata su gane cewa ba za a ƙyale ba. Domin duk yayin da aka ƙyale munafukai suka miƙe kafa, to za a samu matsala, za a samu matsala. Domin su ayyukan shine yaɗa albasha, ya'muruna bil fahsha'i wa yanhauna 'anil munkar. To bai kamata wanda yake yaɗa albasha, ko da yana da aure shi musulmi ne, a ƙyale shi a samar ido ba. Dole hukuma ta ɗau mataki a kansa na zafafawa da kuma mu'amala mai wacce za ta sa i gyara abin da yake aikatawa. Shi yasa Allah ta'ala ya ce waghluz alaihi, duk abin da ake wa munafikai don su gyara ba a yi abin da yake ya wuce gona da iri ba, domin sun cancanci haka. Duk mutumin da yake yada alfasha, munkari a cikin al'umma, yake hana ma'arufi, yake aikata abin da yake na sabawa umarnin Allah da ma'aikin Allah, bai kamata a ƙyale shi ba, ya kamata a ɗau mataki mai zafi a kansa. Kuma wannan shine abin da yake ya dace hukuma ta aikata. Sannan Allah ta'ala ya ce wa ma'awahum jahannam, su waɗannan munafukai makomarsu ita ce wutar jahannam. Wa bi'sal masir, tir da wannan makoma in ta zamo ita ce wutar jahannam. Innaha sa'at mustaqarran wa muqama, wato ita wutar jahannama lalle ta kasance sa'a ta yi muni, mustaqarran ya zamo nan ne madawwama, mazauni ga mutum, wa muqaman da kuma inda zai dawwama ya zauna.
Ta yi muni in ta zamo ita ce wutar jahannama. To Allah ta'ala anan yana umartar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wajen mu'amalarsa da munafukai cewa da ma kafirai waɗanda suke zare takobi akan mummune cewa a yaƙe su, kuma a zafafa musu mu'amala, kada a yi musu mu'amala ta a kausasa mu'amala gare su in dai ba su daina abin da suke aikatawa, in dai ba su daina abin da suke aikatawa. Sannan sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya bayani daga cikin halayen munafukai da yake ta bayani a cikin suratul Tauba cewa daga cikin halayensu ko ɗabi'unsu shine yawan rantsarantse, yawan rantsarantse. Kuma suna yin haka ne domin su yi wa kansu, suna ganin mafaka ce, domin duk yayin da mutum kake masa rantsuwa to yana ganin girman wanda kake rantsuwa da shi ne Allah, sai ya ɗauka gaskiya ake faɗa. Alhali su munafukai ba haka ba ne, rantsuwarsu ta ƙarya ce. In ma su rantse da Allah suna yi ne don kawai su ba wa kansu kariya daga munafircinsu. Sai Allah ta'ala yake, shi yasa a wancan suratu al-munafiqun Allah ta'ala ya ce takhazu aymanahum junnatan fasaddu an sabilillah innahum sa'a ma kanu ya'malun. Wato sai riƙe rantsuwa kamar wato shamaki da zai ba su kariya ne. Duk abin da za a yi rantsuwa suke, su wallahi ba haka suke ne, su wallahi mutanen kirki ne. To ai ba da baki ake faɗa ba, su wallahi ba mutanen banza ba, kuma gashi na aikin banza ɗin a fili, amma kuma suna rantsewa da Allah su wallahi ba mutanen banza ba ne, su sun ma je islamiya. To dan an je islamiya ai sai mu ga aikin islamiya a fili ko, amma mutanen banza ne tunda aikin su ya nuna ba mutanen kirki ba. Wannan rantsuwar su da suke yi suna nuna cewa ba mutanen kirki ba ne, domin aikin su ya ci karo da rantsuwar su. Ittakhadhu aymanahum junnatan, kawai suna yin rantsuwa ne don su ba kansu kariya, kada a ce su ba na kirki ba ne, ayyukan su ya nuna su ba mutanen kirki ba. To shine Allah ta'ala yake bayanin dai irin waɗannan halaye nasu. Yahlifuna billahi ma qalu, suna yin rantsuwa da Allah, wallahi su abin da aka ce sun faɗa ba su faɗa ba. Shine abin da ake kawo manzon Allah labarin abin da suke tattaunawa na aibi ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ko aibanta gare shi da addinin Allah. Walaqad qalu kalimatal kufri, kuma tabbas Allah ya yi shaida sun faɗi wannan kalma ta kafirci. Wa kafaru ba'da islamihim, bayan da sun ce su musulmi ne, to a yanzu abin da suka aikata yayi ne ya fidda su daga da'irar musulunci. Wa kafaru ba'da islam, sun kafirta bayan sun yi da'awar sun shiga musulunci a baya, amma yanzu aikin su ya fidda su daga musulunci. Wa hammu bima lam yanalu, kuma ma daga cikin abin da Allah ya tona musu asiri shine mugun nufin da suka yi nufi wanda Allah bai ba su nasara a kai ba. Wa hammu bima lam yanalu, suka yi himmatu, suka yi niyyar abin da suka yi ƙoƙarin aikatawa wanda Allah bai ba su nasara a kai ba. Wa ma naqamu, ba komai yasa suke aikata wannan mugayen ayyuka ba illa an aghnahumullahu wa rasuluhu min fadli, sai saboda Allah ta'ala da manzansa aghnahum sun wadatar da su daga me? Daga falalarsa. Kaga aka ce illa an aghnahumullahu wa rasuluhu min fadlihi, falalar ta Allah ce, shi manzon Allah mai isarwa ne sallallahu alaihi wasallam, domin Allah ne ya shar'anta jihadi, kuma Allah ne ya shar'anta ɗaukan ganima a yi amfani da ita. A al'ummomi na baya kaga ba a shar'anta ɗaukan ganima ba, an yi jihadi sai a ƙyale ganimar wuta ta zo ta yi ta kona. Amma a nan shari'a ta Annabi sallallahu alaihi wasallama sai Allah ya ce in an yi jihadi ya halatta a ɗauki ganima kuma a je amfana da ita. Kaga falala ce tawa ta Allah, sannan Allah ya ba manzon Allah umarnin ya rabawa mummunai wannan falala din. Shi yasa Allah ta'ala ya ce wa ammu bima lam yanalu wa ma naqamu illa an aghnahum Allah wa rasuluhu min fadlihi. Mana ba komai yasa suke aikata abin da suke aikatawa ba sai dan sun ga yanzu sun samu hali, sun samu wadata, da suna cikin talauci. Fa in yatubu yaku khairan lahum, Allah ta'ala ya ce in suka tuba suka bar abin da suke aikatawa na munafurci shi yafi alheri a gare su. Wa in yatawallau, amma in suka kiji suka juya baya suka yi watsi da abin da ake musu nasiha da shi, yu'adhibuhum Allahu azaban aliman, Allah zai musu azaba mai radadi fi dunya wal akhirah, a duniya da lahira. Wa ma lahum fil ardi min waliyyin wala nasir, kuma babu wani a bayan wannan duniya din da zai jibinci al'amarin su ya ba su kariya in Allah ya nufe su da azaba, wala nasir, kuma ba su da wani mataimaki. To wannan aya tana ƙara bayanin irin mugun nufi da munafukai suka kulle a zuciyarsu akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma addinin da Allah ya koyi da shi ne addinin musulunci. A farko Allah ta'ala ce ya halifuna billahi, Suna rantsuwa da Allah gawa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da aka je aka bashi labarin ga abin da suka faɗa, da manzon Allah ya kira su kai ta rantsuwa cewa wallahi su ba haka suka faɗa ba, ma qalu, ba su faɗi wannan abin da aka ce sun faɗa ba. Walaqad qalu kalimatal kufr, amma sun faɗi kalma mummuna ta kafirci. Anan ba a ambaci abin da suka faɗa ba, Allah ya rufe abin saboda muninsa, saboda muninsa. Wannan ayar har a tashi kiyama za a karanta ta. Kaga an rufe wannan mummuna abin da suke faɗa ba amma ji ba, amma Allah ya shaida cewa kalma ce ta me mummuna ta kafirci, amma sai Allah ya rufe wannan kalma din, bai faɗe ta cewa ga abin da suka faɗi ba, kuma babu hadisin da ya rawaito irin abin da suka faɗa, amma dai sun faɗi kalma mummuna, kalma ta kafirci. Abin da suka faɗa ɗin nan na kafirci shine suka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka ga addinin musulunci sun faɗe ta, wanda wannan kalma wa kafaru ba da islamihim, sun kafirci sun bar musulunci bayan da sun shiga addinin musulunci, amma wannan abin da suka faɗi ya fidda su daga musulunci. Wannan muna ƙara nanatawa, ashe akwai abin da mutum zai aikata alhali yana musulmi ya wayi gari ya bar musulunci. Ashe akwai, ko ba ka? Ko da mutum ya ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallama, zai iya aikata abin da za a waye gari ya bar musulunci. Wannan ayar ta ƙara tabbatarwa. Saboda haka kuskure ne mutane su riƙa cewa duk wanda ya ce la ilaha illallah ai shikenan ba shi ba kafirci. A to ai ga Allah ya faɗa ƙarra a cikin Alƙur'ani, wa kafaru ba'da islamihim. Me dalilin kafircin? Shine abin da Allah ya faɗa, walaqad qalu kalimatal kufr. Magana suka faɗa, magana ta fidda su daga cikin da'irar musulunci. Akwai abin da mutum zai faɗa da bakinsa ya fita daga musulunci, akwai abin da zai aikata ya fita daga musulunci. Shi yasa ake so mutum ya kiyaye, ya san menene nawaqidul islam dan ya kiyaye kansa, kar ya ɗauka zai faɗa abin da ya ga dama kuma shikenan yana nan a musulunsa. Zai iya faɗa abin da zai waye gari ya bar musulunci, ko da shi yana ganin abin da ya faɗa ba komai ba ne. Amma idan ya zamo izgili ne ga addinin Allah, izgili ne ga sha'ira min sha'irul Islam, wata alama cikin alamun musulunci, ya taɓa alƙur'ani, ya taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya taɓa abin da Allah ya umarni ko abin da ma'aikin Allah ya umarni, zai iya barin addinin musulunci. Shi yasa ake gargaɗin mutane, mutum ya kiyaye addininsa, kada ya aikata abin da zai iya warware masa imani. To a nan kaga Allah Tabaraka wa ta'ala ya tabbata cewa munafikai sun faɗi kalma ta kafirci wacce ta kafirtar da su, ma'ana ta fidda su daga musulunci. Wa kafaru ba da islamihim. Sannan daga cikin aikin munafikai shine yin makarkashiya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine faɗin Allah ta'ala, wa hammu bima lam yanalu, ay qasadu ma lam yusibu, sun nufi abin da Allah bai ba su nasara akai ba, walam yaqdiru ala tahsili, ba sami ikon yin wannan mugun nufin nasu ba. Menene hammu bi qatl rasulillah? Shine nufin da suka yi, suka zauna su mutum 15 suka yi mitin akan cewa bayan an dawo daga yaƙin Tabuka kenan, bayan an dawo daga yaƙin Tabuka suka ce su yi farwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayin da ake dawowa daga ainihin wato a hanya daga yaƙin Tabuka. Alqur'ani bai faɗi irin abin da suka aikata ba, amma ya ce wa hammu bima lam yanalu, sun nufi abin da Allah bai ba su nasara akai. Ibn Jarir da At-Tabarani da Abu Sheikh da Ibn Mardawai sun rawaito daga Abdullahi ibn Abbas, Allah ya kara masa yadda, ya ce kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallama jalisan fi dhilli shajara. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zauna a halin da ake dawowa daga yaƙin Tabuk ƙarƙashin wata inuwar wata bishiya. Fa kala, sai ya ce innahu sayatikum insanun yanzuru ilaykum bi aynai shaytan, ga wani mutum zai zo gare ku amma idansa zai riƙa kallon ku da idanuwa biyu ne na shaytan. Ma'ana ya zo da mugun nufi ne, ya zo da mugun nufi. Fa idza jaa fala tukallimu, in ya zo kar ku ci kala, kar ku yi masa magana. Da ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai manzon Allah ya ce ala ma tashtuni anta wa ashabu, me yasa kake faɗin mummunan kalma gare ni da sahabbanka da mutanenka, munafukai kenan. To sai dinga rantsuwa shi wallahi ba su faɗi komai ba, ba su faɗi abin da aka ce sun faɗa ba na aibanta ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan kuma an rawaito cewa su munafukan ne mutum 15, 15 rajulan, sun yi wato makirci na cewa in ana dawowa cikin dare a hanya su farwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, tunda shi ba da mai tsaro da zai kare shi na musamman irin yadda shugabanni suke yi. A'a, shi yana tafiya ne a cikin sahabbansa.
Saboda haka sai suka lulluɓe fuskokinsu baki ɗaya. Amma kafin ma su yi abin da za su yi, Allah ya ba manzon Allah labari sallallahu alaihi wasallam. Sai manzon Allah ya gaya wa sahabbansa cewa in an zo waje kaza to ni zan fita waje kaza, ko kuma ku fita waje kaza. Sai ya raba hanya da ragowar sahabbai domin ya nuna waɗannan munafukai cewa Allah ya bashi tsari da kariya, abin da suke nufi ba za su yi nasara a kansa. Wallahu yasimuka minan nas, Allah ya bashi alkawarin tsari daga sharri da kaidin mutane. Saboda haka da aka yi tafiya ko aka zo wannan wajen, sai sahabbai suka bi wata hanya, manzon Allah ya bi wata. Yana tafiya tare da Ammar dan Yasir, yana riƙe da akala ta taguwarsa. A baya kuma ga Huzaifa ibn al-Yaman yana tafe a bayan taguwar. To sai ko suka rufe fuskokinsu da wato abin nan rawani, suka taho a guje suna nufin su farwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Suna zuwa ko sai manzon Allah ya kama ambatan sunayensu, sai suka ji ashe duk an gane su, Allah ya bashi labarinsu. Saboda haka sai suka juya suka tarwatse, suka juya suka tarwatse. Kuma ya gaya wa Huzaifa waɗannan munafukan cewa wane da wane da wane ne, ga abin da suka yi nufi, kuma Allah ya tsare manzon Allah daga kaidi da makircinsu. To shine faɗin, inji masu malaman tafsir, shine faɗin wa hammu bi malam yanalu. Imam Muslim ya rawaito hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dama ya ambaci waɗannan munafikai, amma cikin hadisin cewa yafi ummati 12 munafiqan la yadkhuluna aljannata wa la yajiduna riha hatta yalija aljamal fi sammi alkhiyat. Cewa a cikin wannan munafikai akwai mutum 12 wanda ba za su shiga aljanna ba, kuma ko ƙanshinta ba za su ji ba, sai in raƙumi zai iya ratsawa ta ƙofar allura shine za su ji ƙanshin aljanna. Kaga ba za su taɓa ji ba kuwa, tunda raƙumi ba zai taɓa ratsawa ta ƙofar aljanna, ma'ana korewa ce ta baki ɗaya. Kuma sai manzon Allah ya bayyana irin yadda Allah zai jarrabe su da cututtuka. Sai ya ce thamaniyatu minhum takfikahum ad-dubaila. Allah zai jarrabe da wata cuta, mutum 8 daga cikin duk za su mutu da wannan cuta. Haka ko suka mutu da ita, duk suka ɗaiɗaice baki ɗayansu. To waɗannan munafukai sai Allah ke ba da labari wa ma nakamu, duk abin da suke aikata na wannan munafurci da kaidi ga manzo Allah da addinin musulunci, ba komai yasa suka yi haka ba illa an aghnahumullahu wa rasuluhu min fadli, sai saboda falalar da Allah ya yi musu, wanda manzon Allah ya isar musu da wannan falala ta Allah. Mai falalar shine yadda Allah ya wadatar da su kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Madina ya hijira, ai suna cikin bakin talauci, ba su da wani komai na arziki. Amma da manzon Allah ya yi hijira aka shar'anta jihadi, munafikan nan aka fita jihadi, aka samu ganima, aka rarraba, aka ba su, suka samu mawadata, sai suka fara aikata wannan munafurci, suka fara aikata wannan munafurci. Shine faɗin Allah ta'ala wa ma nakamu ay wa ma ankara haula almunafiquna ma wa ma karihu min amri alislam, ba komai yasa suke aikata abin da suke aikatawa ba na kyama ga musulunci, illa an aghnahum Allah wa rasuluhu min fadli, sai dan Allah da manzansa sun wadatar da su daga falala ta Ubangiji. Me ya kamata su yi asali? Da suna cikin talauci Allah ya wadata su, ya kamata su yi godiya, ya kamata kyautata mu'amala, amma sai suka yi akasi. Allah ya ba su, ya yalwata musu, ya azarta, sai kuma suka zama akan su yi godiya, sai kuma suke makirci ga manzon Allah da addinin musulunci. Shine manzon Allah yake faɗa wata rana da ya tara mutanen Madina, ya ce da su kuntum alatan fa aghnakumullahu bi, da kuna cikin talauci Allah ya wadata ku dalili na. Suka ce haka ne ya manzon Allah. Manzon Allah ya ta lissafo musu abubuwan da Allah ya musu na girmamawa saboda falala da kuma daraja ta hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa Madina. Saboda haka waɗannan munafukai Allah ya wadata su ne daga abin da ya zamo manzon Allah shine sababi zuwansa Madina da shar'anta jihadi da aka ba da ganima suka samu arziki, kuma a madadin su yi godiya sai suka juya baya suka dinga munafurci. Sai Allah ta'ala duk da abin da suke aikatawa a kowace aya yana jan hankalinsu zuwa ga tuba, cewa duk abin da mutum yake aikata ko mummunan aikin in dai ya tuba to Allah zai yafe masa. Sai Allah ya ce fa in yatubu yaku khairan lahum, ka kamar ana jan hankalinsu ne zuwa ga tuba, inda za su tuba to nan shi ya fiye musu alkhairi duniya da lahira kuwa, duniya da lahira shi ya fiye musu alkhairi inda za su tuba, domin a duniya za su samu kusanci zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Ma'ana kamar yadda raguwar sahabbai masu imani suke makusanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sannan kuma a ba su daga abin da aka samu na falala a lahira, kuma su samu gidan aljanna. Wa in yatawallaw, amma idan suka ƙi jin wannan kira, suka juya da baya ga barin tuba, Allah ya ce yu'adhibuhumullahu azaban aliman, Allah zai musu azaba mai radadi fi duniya, a duniya, ta yadda Allah ta'ala zai tona asirinsu. Daga cikin azabar da za a musu shine Allah ya umarci manzon Allah ya yaƙe su, ya zubar, ya karkashe su baki ɗaya. Wannan kaga tun a duniya kenan, ko a ribaci dukiyarsu, a ribaci zuriyarsu, tunda su sun zama ahlul harbi. A lahira kuma Allah ta'ala ya musu azaba a gidan wuta in suka ƙi tuba, suka yi tawaye, suka ƙi bin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarni a gare su. Kuma lahum fil ardi min waliyyin wala nasir, kuma in Allah ya nufin ya musu hukuba, to ba su da wani mataimaki majibinci a wannan duniya da zai kare su daga azabar Allah ko ya ba su ainihin mafaka, ba kuma su da wani mataimaki nasir da zai ba su kariya daga azabar Allah. Sannan sai Allah ya ci gaba da bayanin dai halayen munafukai da bayyana sifofinsu. Wa minhum man ahada.
ومنهم من عاهد الله لئن آتانا من فضله لنصدقن ولنكونن من الصالحين. فلما آتاهم من فضله بخلوا به وتولوا وهم معرضون. فأعقبهم نفاقا في قلوبهم إلى يوم يلقونه بما أخلفوا الله ما وعدوه وبما كانوا يكذبون.
Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa minhum dai akwai a cikin waɗannan munafukan, daga cikin su akwai wanda yake ahadallaha, yayi wa Allah alƙawari, yayi wa Allah alƙawari, ma'ana ya buɗe baki yana faɗa cewa idan Allah ta'ala ya bashi daga falalarsa, la'in atana min fadli, ya faɗa kuma a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ji abin da ya faɗa cewa yana so a yi masa addu'a, yana fata ya samu arziki, kuma yana cewa ma yayi alƙawari in ya samu arziki, la in atana Allah, la in atana min fadli, yayi wa Allah alƙawari in Allah ya bashi daga falalarsa, ya ce la nasaddaqanna, lalle zai yi sadaka, wala nakunanna min as-salihin, lalle zai zama cikin mutane na ƙwarai. Yayi wa Allah alƙawari wannan, yana cewa in Allah ya bashi daga abin duniya, daga falalarsa, to lalle zai zama cikin waɗanda za su yi godiya. Me godiyar? Shine ibada, abin da Allah ya wajabta daga wannan dukiya, shine zakka, shine ciyarwar da yake na wajibi da mana mustahabbi, duk ya ce zai bayar. Kuma banda wannan ma, wala nakunanna min as-salihin, ya ce ya alƙawari zai zamo daga cikin salihan bayi, mutane na ƙwarai waɗanda suke na kirki. Alƙawarin da yake nan. To amma matsalar shine tunda zuciyar ba tana ɗauke da cuta ta munafurci, maganar bakin bata dace da abin da yake zuciyar ba. Kuma sai Allah ya jarrabe shi, sai Allah ya jarrabe shi, ya bashi daga falalar tasa, ya bashi arzikin duniya din. Falamma atahum min fadlihi bakhilu bihi, sai ko ya canja hali, yayi ruwa abin da ya alkawari ya saba. Wa tawallau, a matsayin a madadin ya koma mutumin kirki da ya ce zai zama, sai ya juya baya, wa hum muridun, ya kauda kai gabarin biyayya ga umarnin Allah da ma'aikinsa. A malamai suna kawo kissar wani da ake cewa shine wanda ya roki Allah cewa in Allah ya bashi daga arzikin, daga falalarsa, to zai yi sadaka, zai zama cikin mutanen kirki. Cewa duk da cewa wasu malamai suna cewa a'a, wannan Allah bai ambaci wane ne ba a wannan ayar, Allah bai ambaci wane ne ba a cikin wannan ayar, ko da yake malaman tafsiri suna ambatan sunan shi cewa wane ne yayi alkawari cewa in Allah ya bashi daga arzikinsa zai ba da, wana zai yi sadaka, ya ba da abin da yake na wajibi, zai godiya ga Allah wajen bayar da abin da yake wajibi da ma mustahabbi, ba zai ruwa ba. Kar ka manta a baya Allah ya gaya mana sifa ta munafukai akwai me? Ruwa.
Rashin fitar da hakkin Allah, rashin bayar da hakkin Allah cikin abin da Allah ya ba su na falala. Wa yaqbiduna aydiyahum, suna matse hannayensu, ba sa yin fitar da infaƙin da Allah ya wajabta musu. To daga cikin irin waɗannan munafukan ne yake ta gurata, yana fata, yana roƙon Allah ya bashi daga arzikinsa, kuma sai Allah ya jarrabe shi din ya bashi daga falalarsa. Sai Allah ya ce falamma atahum min fadlihi, yayin da Allah ya bashi daga falalarsa, bakhilu bihi, sai irowa a madadin infaki sai ya ki bayarwa, wata wallau ya juya da baya ma an ta'atillah, ya ki biyayya ga umarnin Allah, ya ki bayar da wajibin zakka da kuma infaƙin da aka wajabta masa. Wa hum mu'ridun, alhali ya kasance cikin masu kawar da kai, bi qulubihim an ta'atillahi ta'ala fi jami'il awqat, ya kau da kai da zuciyarsa ma gabarin yi wa Allah da'a cikin dukkan lokuta. Ma'ana yayi tawaye, ya juya da baya, abin da ya alkawari ya saba. Fa akaba nifaqan fi qulubi, wannan abin da ya aikata sai ya gadan masa da munafurci a cikin zuciyarsa. Fa akaba nifaqan, a nan kaga wa minhum aka ce, an ambaci mutum ɗaya a can, man ahada Allah, shi wanda ya alkawari, amma tun da yana cikin munafukai kuma da halinsa ɗaya, a nan sai aka ce fa aqabahum nifaqan fi qulubihim, dama da halinsu iri ɗaya ne, kuma sakamakon aikin da suke aikatawa na munafurci da kuma ƙin bin umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan sai ya gadar musu da munafurci fi qulubihim a cikin zukata, ai awrathahum bi sababi al-bukhl alladhi waqa'a minhum wal irad an al-infaq, rowar da suka yi da kuma kau da kai ga barin infaki ɗin nan sai ya gadar musu da nifakan, munafurci fi qulubihim a cikin zukatansu, mutamakkinan minha, ya zauna daram a cikin zuciyarsu, kuma mustamirran fiha, suka doge akan wannan, suka ci gaba da yi. Saboda me? Dama zuciyarsu ba mai kyau bace, ba su nufi Allah da abin da wato suka yi alkawarin ba, ba gaske ba ne, magana su ta baki daban, zuciyarsu abin da yake ciki daban. Ila yawmi yalqawnahu, kuma wannan munafircin sai ya dore a cikin zuciyarsu har ranar da za su gamu da Allah. Ay yalqawna Allah ta'ala wa yarawnahu fil akhirah, haka za su mutu akan wannan hali nasu, haka za su mutu akan wannan hali nasu. Wato kamar wannan aya tana nuna cewa waɗannan munafukai haka za su ci gaba da wannan ɗabi'a ta munafurci kuma su ɗore a kai har zuwa mutuwarsu, har kuma su tashi a gaban Allah da wannan hali nasu. Bima akhlafu Allah ma wa'aduhu, wannan kuma ya faru ne saboda sababin abin da suka yi alkawari ga Allah suka saba, na cewa in Allah ya ba su daga falarsa za su ciyar, za su zama cikin mutanen kirki, amma da Allah ya azarta su da falar tasa ba su yi abin da suka faɗa ba, sai suka saba. To wannan sabawa da suka yi da bijirewa da suka yi ga Allah sai ya haifar musu da mai fa aqabu nifaqan fi qulubihim, ya gadar musu da munafurci a cikin zuciyarsu ila yawmi yalqawna, hal zuwa lokacin da za su gamu da Allah. Dalili ko bima akhlafu Allah ma wa'adu, wannan ya faru ne saboda abin da suka saba na alƙawari da suka yi ga Allah, wa bima kanu yakdhibun, da kuma abin da suka kasance akai na ƙaryata ainihin abin da Allah ya aiko manzon Allah da shi sallallahu alaihi wasallama na alkur'ani da kuma musulunci, suka ƙaryata, suka ce ba gaske ba ne, suka ce ba gaske ba ne. Kamar yadda na faɗa, Ibnu Jarir da Imam al-Baihaqi sun rawaito daga Abdullahi ibn Abbas cewa faɗin Allah ta'ala wa minhum man ahada Allah, cewa anna rajulan min al-ansar, wani mutum ne cikin mutanen Madina ana sa da shi Tha'laba, ya zo majalisi yana faɗa a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce la in atani Allahu min fadlihi ataitu kulli dhi haqqin haqqa wa tasaddaqtu wa ja'altu minhu lil qarabati. In Allah ya bani daga falalarsa zan yi sadaka, zan ciyar, zan ba wa dangina. Fabtalahu Allah, sai Allah ya jarrabe su, fa atahu min fadli, ya bashi ko daga falalar ta sai ya bashi arziki, fa akhlafa ma wa'adahu, sai ya saba alkawari bisa abin da ya alkawari, sai ya ki ciyarwa, ya ki aikata abin da ya yi alkawari ga Allah. Kuma ba iya wannan ba ma, sai ya juya da baya ma gaba ɗaya ya bijire ya yi tawaye. Wannan sai ya ƙara sanya shi ya nutsa cikin ainihin munafurci, kuma Allah ya ce wannan zai mutu akan wannan hali har ranar gamuwarsa da Allah. To wannan malamai suke cewa wannan aya tana nuna cewa daga cikin abin da yake haifar da munafurci shine saba wa alkawari da mutum zai ga Allah ya saba, irin yadda wannan mutumin yayi. Da yawa daga cikin mutane za ka ga mutum yana gurata Allah ya masa arziki, kuma in lokacin da yake roƙo za ka je yana cewa in Allah ya bashi ai zai abu kaza, ai zai abu kaza. Amma idan zuciyar ba mai kyau bace, In ya samu Allah ya jarrabe shi kuma sai ga bai yi abin da yake alkawarin ba, to wannan alama ce ta abin da yake gadarwa da mutum munafurci, abin da yake gadarwa da mutum munafurci. Malamai suka ce zahiru hadhihi al-aya yadullu ala anna naqd al-ahd, zahirin wannan aya yana nuna cewa karya alkawari ko saba alkawari wa khulf al-wa'd yurithu an-nufaqa, yana gadar da munafurci. Fa yajibu ala al-muslim, ya zama wajibi akan musulmi an yubalika fil ihtiraz anhu, ya kiyaye kansa gabarin saba alkawari, domin saba alkawari yana gadar da mai munafurci a cikin zuciya. Fa idza ahada Allah, duk wanda ya alkawari ga Allah, falyajtahid fil wafa bihi, ya iya ƙoƙari ya cika wannan alkawari, kar ya alkawari ya saba, kar ya alkawari ya saba. To sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce alam ya'lamu, yana jan hankalin waɗannan munafukai. Na'am.
ألم يعلموا أن الله يعلم سرهم ونجواهم وأن الله علام الغيوب.
Ma'ana yana gaya musu cewa alkawarin da suka yi, shin sun ɗauka Allah bai ji ba ne ko bai sani ba ne? Alam ya'lamu, shin ba su sani ba cewa anna Allah ya'lamu sirrahum wa najwahu, abin da suke yake ɓoye a zukatansu Allah ya sani, kuma abin da ma suke bayyanawa a fili in duk Allah ya sani. Wa anna Allah allamul ghuyub, kuma Allah shine masanin abin da yake ɓoye. Me za su ɓoye wa Allah wanda bai sani ba? Ba abin da za su ɓoye. Saboda haka abin da suke ɗarɗarɗin da suke ɓoyewa na munafurci suna yi, Allah duk ya san abin da suke aikata. Kuma za su tsaya a gaban Allah kuma su amsa tambaya akan abin da suke aikatawa na munafurci. Kaga wannan ayar ma kamar gargaɗi ce gare su cewa su kiyaye Allah cikin abin da suke aikatawa, yana fasan da abin da suke aikatawa, kuma za su tsaya a gaban Allah kuma zai tambaye su akan abin da suka bayyana da abin da suka ɓoye, duk ya sani. Duk abin da suke aikatawa Allah ta'ala ya sani, dan su daina ci gaba da aikin da suke yi na munafurci da kuma saba alƙawari. Sannan sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da ba da labarin halayen munafukai, shine wato suna cikin mummunai amma suna aibanta su, suna aibanta su. Ga su dai a cikin mummunai, amma duk abin da aka yi na alheri ba sa gani, a madadin su yaba sai su kushe, sai su kushe. Haka ɗabi'ar munafukai take, duk abin da suka aka yi na alheri ba sa yabawa, saboda ai su ba sa so addini ya ci gaba, ba sa son su ga mummuni yayi abin alheri. To shine Allah ya ba mu labarin abin da suka aikata lokacin da Allah ya umarni a ba da sadaka. Kowa cikin masu imani ya fito da sadakarsa yana bayarwa. In mutum ya kawo da yawa sai ce da shi riye yake yi, in ya kawo kaɗan sai su yi dariya sai to wannan ai wannan mai ma Allah zai yi da wannan sadakar tasa. Shine Allah ta'ala ya ce alladhina yalmizuna al-mutawwi'in
الذين يلمزون المطوعين من المؤمنين بالصدقات والذين لا يجدون إلا جهدهم فيسخرون منهم سخر الله منهم ولهم عذاب أليم.
Astaghfirullah.
استغفر لهم أو لا تستغفر لهم إن تستغفر لهم 70 مرة فلن يغفر الله. إن تستغفر لهم 70 مرة فلن يغفر الله لهم. ذلك بأنهم كفروا بالله ورسوله والله لا يهدي القوم الفاسقين.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce a cikin waɗannan munafukai, cikin halayensu yake bayyanawa cewa alladhina yalmizuna almutawwi'ina min almu'minina, su dai waɗannan munafukai su ne masu aibanta almutawwi'ina min almu'minina fi sadaqat, mutanen da suke tadawu'i, ma'ana suke tsorursa abin da suke kawowa domin su bayar bayan Allah ya yi umarni a ba da sadaka, ma'ana a bayar da dukiyar da za a je a yi jihadi. Kowa yana ƙoƙarin ya kawo abin da zai iya kawowa. Su waɗannan munafukai su dai ba sa ciyarwa dama, domin su suna makale hannayensu, ba sa ciyarwa. Amma wanda yake kawowa cikin masu imani sai su riƙa aibanta shi.
Ay yu'ibunahum fi sha'ni sadaqat, suna aibanta mummunai akan abin da ya shafi bayar da sadaka. Ma'ana abin da Allah ya ce a kawo a bayar da sadaka ana kawowa, kowa yana kawowa, amma munafukai suna gefe, ba su da aiki sai me? Sai jefa magana. In an ce a kawo, kamar yadda ya faru lokacin da za ake tattara gudunmuwa za a je yaƙi, jeshul usra, aka ce a kawo sadaka, sai na Umar ya kawo, sai na Usman ya kawo, sahabbai kowa yana kawowa dukiya mai yawa. Duk wanda ya kawo dukiya mai yawa sai munafukai su ce hadha mura la yuridu illa riya, ai ba abin da yake nufi wannan, dan dai a ga yana da shi ne, ya ka dan a gani ne. Idan kuma wanda ya kawo dan kaɗan ne sai su ce, su yi dariya su ce me Allah zai yi da wannan dan kaɗan ɗin, wallahu ghaniyun an sa'i. Sa'i ɗaya kwano abin nan mudu 4 sa'i ɗaya, in ka ga Allah ya yi mai da wannan, kai ana maganar abin nan, wannan yana kawo dan kwano ɗaya, wai ya ce shi ma ya kawo, sai su riƙa izgili. Sai Allah ta'ala ya zarge su da wannan mummunan ɗabi'a ta su, mummunan ɗabi'a ta cewa duk abin da aka yi su ba sa yabawa, ba sa ganin aikin alheri, saboda mai zuciyarsu dama ba mai kyau ba ce. Suna lamzu, suna aibantawa ga masu sadaka. Wallazina la yajiduna illa juhdahum, suna aibanta suke kawo ɗan sadakar da kowa ƙoƙari yake kawo abin da yake iya ƙoƙarin sa, ai taqatahu ko taqatuhum, abin da suke da iko, allati ijtahidu, wanda suka dan samu, kamar yadda ya zo a cikin hadisi. Sahabbai suna cewa lokacin da aka ce ayi sadaka ba mu da hali, sai mutum ya je yi dako, ya je ya yi dako domin ya samu dan abin da zai ba da sadaka. Kaga wanda ya yi dako abin da za a samu dan kaɗan ne, ko ya je yau ice a bayansa ya zo ya sai da ya ba da sadaka. In aka kawo ɗan kaɗan sai suka ce, sai su rena, ma'ana su riƙa yin izgili suna cewa me Allah zai da wannan ɗan kankani. Wanda ya kawo da yawa kuma sai dubi shi da Allah, mura'i yana nuna cewa dan yana da shi yake nunawa. Sai Allah ya zarge su ya ce fa yaskharuna minhum, suna izgili da masu sadaka wayanda suke ƙoƙari su kawo iya abin da Allah ya hore musu. Sakhira Allahu minhum ay jazahum ala ma fa'aluhu min as-sukhriya bil mu'minin. Allah zai musu sakayya na abin da suka aikata na izgili ga mu'minai. Shine me? Shine in suka je suka mu da Allah, Allah ta'ala zai musu azaba akan wannan abin da suka aikata, ya tona musu asiri tukuna a filin alkiyama cewa waɗannan su ne munafukai ga abin da suka aikata. Sannan kuma Allah ya musu ukuba a gidan wuta saboda abin da suke aikatawa na izgili ga waɗanda suke kawo sadaka, masu imani suna ƙoƙari suna bin umarnin Allah da ma'aikin su, ko ba su bi umarnin ba, sannan ba su yi faɗi alheri a bakin su ba, ba su faɗi alheri a bakin su. Walahum azabun alim, kuma suna da azaba mai raɗaɗi in suka gamu da Allah a gobe kiyama. Sai Allah ya ce istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum, ko dai ya kai manzon Allah ka nema musu gafara ko kada ka nema musu gafara. In tastaghfir lahum 70 marratan, in za ka nema musu gafara a wajen Allah sau 70, falan yaghfir Allah lahum, lalle Allah ba zai yafe musu ba wannan ai wato babban laifi da suka aikata, Allah ba zai yafe musu. Ma'ana in ka so ya manzon Allah ka nema musu gafara, domin manzon Allah dama yana daga cikin sifarsa shine wato tausayawa al'ummarsa. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina ra'uf. Yana da tausayi duk da cewa ga abin da suke aikata mara kyau, amma duk da haka yana fatan Allah ya yafe musu. Sai Allah ta'ala ya ce ai laifin da suka aikata ba su tuba daga laifinsu ba, kuma ba su da nufin tuba. Saboda haka ko dai ka nema musu gafara ya kai manzon Allah, ko kuma ka ƙyale su ka nema musu gafara ba. In ma ka nema musu gafara sau 70, falan yaghfir Allahu lahum, Allah ba zai gafarta musu ba. Wannan yake nuna cewa za su mutu akan me? Akan munafurcin su. Allah ya sani cewa ba za su yi imani ba, ba za su yi imani ba. Saboda haka Allah ta'ala ya ce ko sau 70 ka nema musu gafara, Allah Tabaraka wa ta'ala ba zai yafe musu ba. Dan me? Saboda irin halayensu da kuma ɗabi'unsu munana, saboda ba su yi imani da Allah ba. A cikin suratul munafiqun Allah ya ce sawa'un alaihim astaghfarta lahum am lam tastaghfir lahum lan yaghfir Allahu lahum. Ai ya faɗi dalili ko? An faɗi dalili. Saboda me? Saboda aikin da suke aikatawa mummuna. Innahum sa'a ma kanu ya'malun. Aikin su ne mummuna kuma ba su yi nufin gyarawa ba. Saboda haka Allah ba zai yafe musu ba. Saboda haka Allah ba zai yafe musu ba. Zalika bi annahum kafaru billahi wa rasulihi. Dalilin da yasa Allah ta'ala ba zai yafe musu ba saboda sun kafirce wa Allah, sun kafirce ma'ana da abin da Allah ya aiko manzon Allah da shi, Ba su yi da'a ga Allah ba, ba su yi da'a ga manzon Allah ba sallallahu alaihi wa sallama. Wallahu la yahdi al-qawm al-fasiqin. Kuma ka sani Allah ta'ala baya shiryar da mutane waɗanda suke fasikai. Haka ma ya faɗa cikin suratu al-munafiqun cewa su munafikai fasikancin su shi yasa Allah ba zai yafe musu. Dalilin da yasa Allah ba zai yafe musu saboda sun ƙi biyayya ga Allah Tabaraka wa ta'ala, sun ƙi su daina abin da suke aikatawa na ainihin wato munafurci. Saboda haka Allah baya shiryar da mutanen da suke fasikai, masu ƙetare iyakokin Allah, kuma waɗanda suke ba su yi nufin su gyara su tuba zuwa ga Allah ba. Ai wallahu la yuwaffiq lil imani bihi wa bi rasulihi man ikhtara al kufra wal khuruj an ta'ati Allah wa ta'ati rasulih sallallahu alaihi wasallam, cewa Allah ba zai datar da mutumin da wato bai yi imani da shi ba, bai yi imani da manzansa ba, sannan kuma yayi tawaye ga barin ainihin wato biyayya ga Allah da manzansa. Irin waɗannan mutane ne wanda Allah ta'ala ba zai ainihin wato datar da su zuwa ga abin da yake na shiriya ba, saboda ba mutanen kirki ba ne. To ana nuna mun lokaci yayi, in Allah ya yarda sai mu dakata a wannan aya ta 80. Gobe in Allah ya nuna mana bi iznihi subhanahu wataala sai mu karanta ci gaba da karanta wannan sura mai albarka, suratul Tauba, aya ta 81. Fatan mu Allah ta'ala ya datar da mu cikin abin da muke karantawa, mu fahimta kuma mu yi aiki da abin da Allah yake so mu yi aiki da shi, da abin da Allah ya hane mu Allah ya datar da mu mu hannu mu bari. Sannan muna tawassuli, muna roƙon Allah da sunayensa mafiya kyawu da sabobinsa maɗaukaka, ya Ubangiji ka ba mu zaman lafiya da aminci a ƙasar mu. Allah ta'ala, hali da ake ciki na ainihin hauhawar farashi da kuncin rayuwa, Allah ka yaye mana, ka yalwata mana cikin arzikin mu, ka yi mana albarka a ciki. Allah ka zaunar da mu lafiya. Muna tawassuli, muna roƙon Allah da azumi a bakin mu, ƴan uwanmu da suke Gaza sun waye gari a jiya da aka buɗe baki da azumi, sun buɗe baki su kuma da bamamai da ake kashe su. A jiyan nan da aka waye gari Ramadan, a cikin daren Yahudawa suka ainihin suka kashe da yawa daga cikin ƴan uwan Falastin. Abin nan yana nan yana gudana, duniya tana gani. Wannan lokaci ne da ya dace mu yi musu addu'a a wannan wata mai albarka, a lokacin da za mu sha ruwa, a lokacin da muke da azumi a bakin mu. Kar ku manta, yana daga cikin addu'ar da ake karɓa addu'ar mai azumi. Addu'ar mai azumi tana cikin addu'o'i da Allah yake karɓa, kamar yadda manzon Allah ya faɗa, du'a'u as-sa'im yana cikin addu'o'in da la turad, bare kuma yayin shan ruwa ita ma lokacin addu'a ne. Mu yi addu'a ga waɗannan ƴan uwa namu, Allah ya ba su agaji da kariya. Waɗannan Yahudawa, ya Ubangiji ka nuna mana ƙarshen su, Allah ka nuna musu kasa wasu, ya Ubangiji. Su kuma ƴan uwanmu da suke Gaza suke jihadi, Allah ka ba su nasara, ka ɗaukaka su akan wannan azzaluman Yahudawa. Allah ta'ala ka kai musu ɗauki da agaji. Allah ka tsare jinin dukkan musulmi a ko ina ne. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wa subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum.